Masha Allah, tabbas sai dai mu yi wa Allah godiya, domin kuwa addu'ar talakawan Najeriya ta fara aiki. Domin kuwa Allah ya fara tonon asirin masu ɗaukar nauyin 'yan Fulani masu garkuwa da mutane. A yanzu yanzu a cikin wannan bidiyon za ku ga yadda aka kama Abdulaziz Yari da zargin satar wasu gwalagwalai domin yunƙurin fitar da su zuwa ƙasashen waje. Kowa dai ya san cewa wannan garkuwa da mutane da ake yi a yankunan Zamfara da Katsina da Sokoto ana yi ne domin a hana talakan Najeriya shiga wasu dajina, wanda a cikin dajinan babu abin da ake yi face haƙar zinare da gwalagwalai. To amma masu haƙar zinaren ba za su haƙa salin alin su tafi ba sai sun hana mutane bi ta wannan yankin, wanda kuma duk wanda aka kama aka shiga da shi cikin wannan daji to fa ya yi ta ransa ko kuma sai an biya kuɗin fansa, wanda hakan ta sa wa mutanen ƙauyukan da ke kusa da dajin yin ƙaura daga waɗannan ƙauyuka. Yanzu yanzu ƙungiyar CAN ta nemi a binciki Sanata Abdulaziz Yari kan ɗanyen zinare na naira biliyan 4.4 da hukumar EFCC ta kama ana ƙoƙarin fita da shi ƙasar waje a jihar Kano. Kazalika hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato EFCC, ta tsananta bincike a nata ɓangaren kan wani ɗanyen zinare da ta kama a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano mai nauyin kilogiram 22.2, wanda darajarsa ta kai kusan naira biliyan 4.4, wanda ake zargin ana yunƙurin safararsa zuwa ƙasar waje ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda shafin jaridar Dokin Ƙarfe ta rawaito. Kazalika rahotannin sun ce shafin Billionaires na Afirka da aka wallafa a ranar 15 ga watan Yuni a shekarar 2026 ya ce jami'an EFCC na shiyyar Kano sun kama wani jami'in tsaro na hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya, wato NAMA, wanda yake da suna Anas Baffa, bisa zargin ɓoye ɗanyen zinaren a cikin wandonsa domin tsallake binciken tsaro a filin jirgin kafin a miƙa shi ga wasu fasinjojin da ake shirin tafiya ƙasar waje da su. Rahoton ya kuma ce wata ƙungiyar fararen hula mai suna Coalition for Accountability and National Development, CAN, ta yi kira da hukumomin tsaro su zurfafa bincike kan safarar zinare da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, tana mai zargin cewa ya kamata a binciki wasu manyan mutane kan lamarin, ciki har da Sanata Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara. A cewar daraktan ƙungiyar Ibrahim Musa, irin waɗannan ayyuka na jawo asarar kuɗaɗen shiga ga gwamnati tare da ƙara rura wutar matsalolin tsaro a wasu sassan ƙasar. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, EFCC bata ambaci sunan Sanata Abdulaziz Yari a matsayin wanda ake zargi a hukumance ba. Dangane da binciken kuma, babu wata sanarwa daga hukumar da ta tabbatar da zarge-zargen, wato ƙungiyar CAN ɗin da ta yi. A gefe guda kuma, a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na TikTok, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Junaidu Aminu, ya bayyana cewa ana gudanar da binciken kan wani jirgin kamfanin Ethiopian Airlines a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Ya yi zargin cewa an gano wasu akwatuna guda 15 da aka ɓoye bayan abubuwan da ake cikinsu, waɗanda ake zargin suna ɗauke da kayayyaki masu haɗari. Junaidu ya kuma yi iƙirarin cewa haƙar ma'adanai ta ɓarauniyar hanya na da alaƙa da matsalolin tsaro kamar garkuwa da mutane da ayyukan 'yan fashin daji a arewa, musamman ma a jihar Zamfara. Yana mai cewa wannan kamun alama ce ta ƙoƙarin hukumomi na daƙile waɗannan ayyuka. Wannan lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da wata ƙungiyar fafutuka mai suna Mai Kare Talakawa da ke Sokoto ita ma ke tambayar tushen arzikin Sanata Abdulaziz Yari. A cewar rahotannin Billionaires Africa, ƙungiyar ta nuna damuwa kan yadda kamfanin Yari Ma'am Energy Limited ya sayi kaso mafi rinjaye, kusan kashi 95 cikin 100, na kamfanin George Power PLC daga hannun attajiri Femi Otedola a watan Disambar shekarar 2025 a wata yarjejeniya da aka kiyasta cewa darajarta ta kai naira tiriliyan 1.8. Sai dai babu wata hukuma da ta tabbatar da cewa akwai alaƙa tsakanin wannan harkar kasuwanci da binciken safarar zinare da EFCC ke gudanarwa. Haka kuma Sanata Abdulaziz Yari bai fito ya yi martani kan tsaye.
Kai tsaye ga zarge-zargen da wasu ƙungiyoyi da masu sharhi suke yi ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da tonawa azzaluman ƙasar nan asiri, musamman ma na yankin Arewa wanda suke rura wutar rikicin ta'addanci da kuma sace talakawa waɗanda ba su ci ba ba su gani ba.